Ƙorafina shine akan motar mijina, akan Inspector General of Police, Commissioner Police na Niger State, sai Corporal Bala da Sergeant Musa. Su na kawo ƙorafi a nan. Sun kama motar mai gidana ne a hanyar Kano. A Kano Ƙofar Wambai suka kama motar. Suka kama za su zai je Nijar. Sai ya ce, sai suka umarce shi don Allah ya sa musu, ya taimake su ya kai musu wannan jarkoki sababbi a Ƙofar Wambai, zai kai musu Minna. Sai ya ce ba zai je ba. Sai ya ga darajar wani tsoho, sai ya dinga haɗa shi da Allah. Sai ya ce to nawa za ku bani? Sai yake cewan za su ba shi 30,000. Sai ya ce ba zai je ba. Tsohon na ya marairaice ya dinga haɗa shi da Allah. Ya ga to kimar an haɗa shi da babban bango, ba zai iya kubce roƙon da yake mai ba. Sai ya ce to ba matsala, kusa. Sai da suka sa ka wannan jarkokin mai sababbi ne, empty, ba komi a ciki. Suka sa shi a kantan shi, a kantan motan shi kenan. Suka sa wannan jarkoki. Ya tafi Minna, suka ce idan ya je Minna ya aje musu jarkoki a bakin titi. Suka ce idan ya aje jarkokin za su, akwai wanda zai karɓa jarkokin kenan a wannan bakin titin. Suka ce zai ba su kuɗin, wanda ya karɓa jarkokin zai ba shi kuɗin. To da ya je bai ga kowa a gurin ba, ya yi ta jira tun wajen ƙarfe 2 rana har shi ne 8 na dare yana jiran su. Sai kawai ya aje jarkokin kamar yadda suka umarce shi, sai ya kaɗa kan motan shi ya zo. To ya zo wani division a Minna, sai suka tsaida shi inda 'yan sanda suke tattara motoci kenan. Sai suka ce masa, kai daga ina kake? Sai ya ce musu daga Minna yake. Me ka kai? Ya ce jarkoki. Me a ciki? Sai suka ce masa, sai ya ce musu ba komi. Suka ce ba su yadda ba sai sun je sun ga wannan jarkokin ko da da wani abu a ciki. Ya ce ba damuwa. Suka shiga motan, ya tuƙa ya kai su. Ya ma yi nisa ke nisa da nisa da tazaran inda yake, amma haka ya juya kan motar ya je ya kai su. Da ya je ya kai su, suka ga tabbas ga jarkoki kamar yadda ya ce musu, ga sababbin jarkoki a gurin. Shikenan suka ce to ka fita. Sun kaɗa za su wuce, ya ce mu je su. 'Yan sandan suka ce ya je ya maida su inda ya ɗauko su. Sai ya ce ba damuwa, amma ina da wani ƙorafi. Sai suka ce me ya ƙorafinka? Sai ya ce jarkokin nan da na ajiye ba haka na ajiye su ba, an ɗiba wasu daga ciki kenan, da na taho zan tafi kenan da kuka tsaida ni ɗin nan da na je gurinku. Shine sai suka ce to su tsaya a ga wane ne zai zo ya kwashi sauran, saboda ya ce musu su ma ba su ba shi haƙƙinsa ba, 30,000 ɗin da suka ce masa za su ba shi. Shikenan suka ce ba damuwa. Can an ɗan jima haka, sai ga mutane suna tahowa daga jeji jeji haka tare da wannan jarkoki wanda suka fara ɗiba. Ashe sun fasa bututun mai ne, sun fara zuba ma jarkokin. To sun taho da jarkokin da man a ciki. Shikenan sun taho, sai yake ce musu kamar yana ganin mutane suna tunkaro su. Sai 'yan sandan suka ce ya musu fitila. Shikenan ya ce to ba damuwa, dama yana da fitila mai kyau. Ya musu fitila, ya haɗa da na kantan motan shi kenan. Da ya musu fitilan nan suka ga zahirin shi fa su suke haskowa, suka tabbatar da fa su ake haskawa. Shikenan sai suka wargar da wannan da jarkokin man da suka fara ɗurawa. Suka sassauka suka bi su da gudu har da shi, ba su kama wannan mutum ba. Sai suka ce don Allah ya yi haƙuri ya taimake su ya kai musu wannan man da wa'innan mutanen suka zubar, ya kai musu ofis ɗinsu. Sai ya ce a wanne sharaɗi? Sai suka ce masa idan ya kai musu wannan wannan ɗin man da suka ɗiba, wanda suka kama wa'innan mutanen da ba su kama su ba kenan, jarkokin man da suka ɗuɗɗura a ciki, za su sake shi, ba abun da za su mai. Ya ce ba damuwa. Ya kaɗa kan mota suka ɗura jarkokin mai, sannan suka ɗaɗɗauko jarkokin man suka ɗura. Da suka ɗura a motan shi, sai suka ɗauko sababbin jarkokin da ba a yi amfani da su ba, empty kenan, sai suka zuba duka a cikin jarkokin nashi, a cikin motar tashi kanta. Suka ya kaɗa ki ya kin mota ya tashi ya je. Ya je division ɗin, to ba a nan inda suka wannan ba ne, wani division ɗin ne dai daban suka je.
Da suka je shine sai yake suka ce ya sauka, ya sauka, suka sassauke mai, ya taya su.
Suwa suka ce ya sauka?
'Yan sandan.
Ci gaba.
'Yan sandan suka ce ya sauka a motan, ya sauka, suka ya taya su duk suka kwashe mai. Ya hau mota zai tafi kamar yadda suka mai alkawarin za su bashi ya tafi. Kawai ɗaya daga ciki sai ya zara wannan kin mota yake ce masa ya taka sahun ɓarawo.
Ya haƙuri, ki riƙe da kyau.
Suka cire wannan kin. Suka je suka kulle shi tsawon kwana 86.
A ina?
A wannan Amina ne, amma a lokacin ba mu san sun dawo da shi Abujan ba, amma duk kes ɗin dama Amina aka yi shi. Ba mu san sun dawo da shi Abujan ba, ashe daga cikin 'yan sandan ba mu san waye ba, Allah bai ba shi ikon ya gaya mana waye shi ba, amma ya dai san wa'inda suka kama shi. Shine suka ɗauko shi daga Minan, suka yana ta damun su su kai shi kotu. Shi fa wannan zaman bai san zaman shi ba, su kai shi kotu, ashe suna da manufa a kan shi. Suka ce za su kai shi, da ya dame su sai ɗaya daga cikin ɗan sandan wurin ya ɗauko shi ya dawo da shi Abuja. A nan suka tsare shi tsawon kwana 86, ana cewa gurin Garki Division by Lagos Street.
Ki haƙuri. Ki haƙuri.
A wannan ranar da kwana 86 ta yi, sai mijin ƙanwar shi mai suna Baba Hassan Zaria ya ce yau insha Allahu kafan shi kafan Alhaji Ali a garin nan, in Allah ya yarda ba zai taho ba sai ya taho da Alhaji Ali. Saboda bai ga abin da ya musu ba, ashe da manufarsu. Da ya je sai suka ya kira su da nomba, shi ya kira Alhaji Alin da nomba, sai suka ɗaga, sai suka ce wa ke magana, suka ya ce masa yayan shi ne. Ɗan sandan ya tambaya wa yake magana, sai Baba Hassan ɗin ya ce ɗan sandan, ya ce ma ɗan sandan yayan wannan mai wayan ne. Sai ya ce me kake nema? Ya ce ya zo belin shi ne. Ya ce oke, ba damuwa. Har ya kama hanyar Mina, sai suka ce ai baya Mina, yana Abuja, saboda yana Abuja. To su mu kuma mun san shari'a Amina take, sai da ya je ya ga zahirin benan sannan ya kama hanya ya kuma tafiya Abujan. To a Abujan akwai wanda ya ɗauka ya raka shi gurin, saboda shi bai san gurin ba kwata-kwata.
Shi wa bai san gurin?
Shi Baba Hassan Zaria bai san gurin ba. Shi ne ɗan sanda yana ta mai kwatance.
Shi waye shi Baba Hassan Zaria?
Mijin ƙanwar shi ne, mamarsu ɗaya babansu ɗaya da
Mijin ƙanwar mijinki? To ci gaba.
Ya wuce ya tafi. Sai suka ce su jira suna zuwa. Shine ya je ya gaya mai, ya ce ba damuwa. Suka je suka kai shi ya aski. Tsawon wannan kwanan lokacin ba su mai komi ba, sai suka zamar da shi ma yana musu limanci a gurin.
A ina?
A gurin 'yan sandan suka mai da shi limaminsu a gurin.
Ina zuwa, wai gidan yari ne aka kai shi ko a police station ne wa'innan
Ba gidan yari ba ne, a police station ɗin Garki Division by Lagos Street ne. A nan ya wannan tsawon wannan kwanakin. Da suka ji an zo yin belin shi, ba su suka kira a zo a yi belin shi ba, kawai tafiya aka yi. A lokacin da aka kama motar nashi ina da ciki da kwana 2 da aka kama motar nashi, don ya kawo mana komi abin da za mu buƙata ne. Dama shi mutum ne, shi bai yadda da siyan kaɗan kaɗan ba, komi aje mana shi yake yi, hacci man da ba mu iya ba sai dai mu ba ma wa wani. Shi ne Baba Hassan ɗin da ya je belin shi. Lokacin na haifa yarinya, dama ya riga ya gaya min suna yarinyan Amina, ya gaya ma mai sunan nata. Amina zai sa, ta ce ba damuwa. Ya kira waya ya mata huɗu ba da a sunanta Amina, ina ce mata Ihsan. Shi kenan sai ya tafi gurin belin nashi, sai suka ce kar ya zo Garki Division ɗin by Lagos Street ɗin, ya tsaya a daidai wani gidan mai, amma ban san sunan gidan man ba, sai dai a kira shi a ji ta bakin shi inda suka tsaya kenan. Ban san sunan gidan man ba. Shi ne ɗan sandan ya taho, da ya taho Suka taho, ina ga kamar su biyu ne, Alhaji Ali shine na ukun. Sai ɗaya da ɗan sanda, ɗaya da Alhaji ɗaya ɗan sandan ya riƙe Alhaji Ali, sai ya turo guda ɗaya. Da ya zo suka tsaya daidai gidan man, suka ce belin shi 50,000. Yayin zancen da ake shekara 10 da watanni da wata 6 yanzu da wannan maganan da nake yi. Shikenan suka ya karɓi wannan 50,000, sai ya ce ya jira shi a nan, gashi nan za su sauko shi. Suka sauko shi, ya taho ya ga Baba Hassan ɗin, suka rankayo suka taho, kawai ganin shi muka yi da shi ya dawo gida a lokacin kenan. Shi kenan ba motan shi, ba man da suka kama da suka ce ya taka sahun ɓarawo, ba jarkokin. Sun sai da motan nashi, hasali ma sun kama motan ne ashe da wani manufan ne.
Waye ya ce an sai da motar?
Wani ɗan sanda ne a gurin, bai bayyana min sunan shi ba a lokacin kenan. Wannan maganan da nake yi, mijina ya mutu ta silar wannan maganan.
Ki haƙuri.
A gurin ne wani ɗan sanda ya kira shi yake ce masa, Alhaji Ali kana ina? Ya ce ina Zaria. Me kake? Ya ce ba komi. Duk wannan tsawon shekaran da motan ka ta yi, a lokacin 2015 ne aka kama motan, sauran kwana 13 Buhari ya hau mulki a lokacin aka kama motan. Ya ce ba komi. To dama kafin su kira su ba da motar sun ce za su aje sai an yi belin motar ita kanta, bacin belin 50,000 ɗin da aka yi a wannan shekarun kenan. Suka yi wannan. A gurin ɗan sandan da yake da suka shaƙu haka, ban san waye ba. Yake cewa Alhaji Ali, shi ya kira Alhaji Ali, yake ce mai Alhaji Ali kana ina? Ya ce ina Zaria. Me kake? Ya ce ba komai. Duk wannan tsawon lokacin? Ya ce eh, ba abin da nake yi. Shi ne ya ce masa to ba zan munafunce ka ba, tsakani da Allah an sai da motarka. Ya ce kaman yaya an sai da motata? Sai yake ce masa zaman amanan da na ganka da shi, shi yasa har na kira ka na gaya ma haka, na ji kishin kishin, ba a yi maganar da ni ba amma na ji. Yake cewa an sai da motan shi. Sai yake cewa ya ne an sai da motata? Wannan kalmar faɗin an sai da motar shi, shi yasa zuciyan shi ta buga a lokacin. Saboda da ita kaɗai ya dogara, da Allah ya dogara.
Ita ce motar?
Ita ce nan.
Ki yi haƙuri. Yi haƙuri. Yi haƙuri. Kin ga jama'a, idan kuka lura za ku ga cewa duk sanda take magana a cikin ɗakin shirye-shiryen nan ko kuma aka yi magana na dariya, za ku ga tana dariya, tana sakin jiki kamar wacce ba ta da wani matsala. To ki yi haƙuri ki ci gaba a haka, kada ke ma matsalar ta yi miki illa. Ki yi haƙuri ki dinga daurewa, ki danne ma zuciyanki, kowane tsanani akwai sauƙi.
Wannan ɗan sandan da ya kira shi ya gaya mai, ya ce don Allah za ka iya ɗaukan min hoton mota. To dama motar da aka nuna ta yanzu muna da hotonta, hoton motar nashi. Sai ya ce eh, zan iya ɗaukan maka, amma da sharaɗin amana. Ya ce wallahi ko baka ce amana ba, yanda ka taimaken ba zan taɓa cutar da kai ba. Ya ce ba damuwa. Don Allah yanzu zancen da nake, kamar yadda kuka ga motan, an maida motan tamu bodinta na katako ne. Yanzu zancen da nake muku, an maida, an cire bodin katakon mu, sun maida na tifa kamar yadda kuka gani a yanzu.
Yanzu wannan motar mai bodin katako ita ce aka maida wannan.
Idan kun lura a jikin fuskan motan, ai girin girin ɗin bai goge ba.
Dawo mana da wancan ɗayan to wanda aka maida yanzu.
Ƙwarai da gaske. Ci gaba. Yanzu ita motar ce aka maida haka, aka maida a maimakon bodin katako da take da shi sai aka maida ita mai bodin ƙarfe.
Motar ce aka maida ta haka. Eh.
Kuma ba shi ya siyar ba.
Ba shi ya siyar ba, zan iya rantse maka da haka ba shi ya siyar ba. Saboda mutum ne kaifi ɗaya, in ya ce e e a a a, haka ƙanwar shi take, shi yasa halinsu ya zo daidai da nata.
Ci gaba.
Shi kenan ya ce ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka da ka gaya min an sai da motata, ka ɗaukan min hoton motan. Ya ce ba damuwa. Ɗan sandan ya ɗau hoton motan da suka canza ma fentin kenan, suka canza bodin su na tifa da suka cire namu na katako. Ya yi hoton ya tura mai, ya ce na gode, nawa zan baka? Ya ce wallahi ya mai fi sabilillahi ne.
Kin san sunan ɗan sandan nan?
Ban san shi ba, ni kaina ina kokawa akan ban san shi ba saboda shi ya taimake mu.
Ku tafa mishi da Allah.
Ba don shi ba da tuni haƙinmu ba haka ba.
Allah ya saka mai da alkhairi a duk inda yake. Allah ya raba shi jin kunyar duniya da ta lahira duk inda yake, koma wane ne shi.
A wannan lokacin zaman da ya yi da bai sana'a, sai dai irin abokan shi haka za su gona ya bi su su ba shi wani abu. Irin in amfanin gonan ya zo haka, in bai da kuɗi haka shi kuma baya roƙo. Ba za ki taɓa sanin damuwa ba, za irin yana zaune ba za ka taɓa sanin damuwar shi ba, sai dai kai idan mai lura ne ka fahimta da haka da abokan nashi. Shi kenan wannan ta wuce. A wannan lokacin da na haifa mai suna Ihsan, bata wani daɗe ba da kes ɗin lokacin, sai na kuma samun wani cikin mai suna Abdulwahab ya sa ma yaron. To ta sanadin ban iya sana'a ba, komi ya tsare min, hasali wallahi sai ya bani kuɗi saboda tsaron larura. Muna da likitanmu na wanda zai lura da mu, kawai in mun ji ba daɗi kawai zuwa muke ya duba mu.
To dakata, ina zuwa.
Wallahi sai na aje kuɗi ban san me zan da su ba.
Yanzu kun ga wani illa na zaman mace ba ta komai ko da mijinta yana kare mata komai. Nan akwai darasi a magananta ko babu? Ta dogara cewa mijin yana mata komai. Ɗazun a bayaninta ta ce har abin ma da ba su iya amfani da shi ko ba su iya ci ba zai siyo ya aje, sai dai su ɗauka su ba waɗanda suka iya amfani da shi. Amma kasancewan ya tare mata komai, sai ta zauna ba sana'a ba komai.
Sai dai makaranta da nake a can.
Sai makaranta. To yanzu makarantan za a ci? Masu karatun nawa ne da suke zaune sun ma gama karatun babu abin yi, sai dai ka riƙe takardun.
Za a zo gurin. Na addini ne haka. Maganin zama kawai haka.
Duk da haka dai yanzu kina buƙatan abin yi wanda zaki, tunda yanzu da ba shi a raye, ‘ya'yan da kika haifa ko akwai dangi wanda suke taimakawa ta rana sai sun gaji, kuma ba komai ne zaki je kullum kina roƙon su dan Allah dan Annabi ba, dole ke ma sai kin tashi tsaye kina yi masu. Saboda idan yau an baka an baka gobe, ko ke ma akwai abin da ba za ki iya zuwa yau in aka yi gobe ki koma ki ce dan Allah ba. An fa cutar da mata, yawancin mata a arewacin Najeriya da aka bar su haka nan kara zube, kuma ba a damu da iliminsu ba, kuma ba ƙaramin tauye su aka yi ba. Wannan abin ya taso ga wai sai ka ji ita mace ce in ta ɗan gama secondary school kawai ta je ta yi aure, ta je ta yi sauran a ɗakin mijin. Mazajen yanzu guda nawa ne suke bari matan su je karatu? Wani ma namijin da gangan zai je ma iyayenta alkawari in aka yi auren za ta je karatu, sai an yi auren ba karatun da za ta yi in banda ya ta ɗirka mata ciki. Shi ne karatun ya sa ta a makarantan kenan. Don rainin hankali da an kai ta ɗakin ya ga cewa an yi auren ya ɗirka mata cikin, zai ce yanzu ciki ne da ita, ta zauna ta kula da ciki. In aka haihu ya ce ta zauna ta renon yaro. Ya fara kwana-kwana kenan, ya zama ba za ta je makarantan ba ne.
Ba kuma zai fito fili ya faɗa wa mutane cewa ni fa ban yadda ta karatu ba. Lokacin da yake nema ne kawai ya je dukunna ya ƙaryar shi da ya saba. Aka ba shi auren kuma ya zo yana wulaƙanta ta. Tunda ka yi alkawari ka ɗauko ta ka kawo ta gidanka kuma ka kasa cika alkawarin kuma kana kiran kanka mai gida. Mai gida ko mai gado? Mai gira ko? Mai gira. Eh? Wata.
Wata yarinyan da ita za su haɗu da sauran su yi ma iyayen nuku-nuku sa iyayen a duhu. Domin duk abin da sauran ya gaya maza zo ce ai mama wannan mutumin kirki ne.
Irin wa'innan wa'inda ko a makarantar ma idan malami yana rubutu gani suke wasiƙa soyayya suke yake rubuta.
Gaskiya ne. To.
Su wa'innan soyayyan ne ta shiga ransu. Duk waƙan da aka sa na soyayya ta ƙiya. In ka ga ta maƙale da fulo tana mamin za ka sha.
Sai abin ya je ya dawo sai ya zo ya shahe ta kuma ta koma tana kuka da kanta da kanta.
Akwai fa 'yan matan da za a biya musu kuɗin makarantan, wasu an biya musu kuɗin makarantan amma ba karatun ne a ransu ba. Wata ma macen sai ta ringa tura ma malamin makarantan wasiƙanni tana son shi.
Salamu alaikum, sunana Khadija. Daman tun jiya da kai magana akan yanayin zaman banza na matan Hausawa. To na so da dan ba da korafi na. To na ga jiya an yi latti. Yawanci abin da yake damun matan Hausawa da yawa, mazan mu ba sa gina mu. Da yawan mazan mu ba sa gina mu. Saboda kaga muna da bambanci da matan Yarabawa. Bayarabe zai ba mata shi kuɗi ya ce ki je ki jari. Idan jarin na ya karye kuma ba ta barin ya karye. Za ta buga ta buga ta yi lafo ta yi waye ta ɗebo nan ta ɗebo nan ba ta barin jarin ta ya karye ba. Amma shi Bahaushe in ya ga yana da mata ya ajiye mata komai a gida, to fa ya gama mata komai a rayuwarta.
To ai mu na nan ma wani lokaci idan aka samu namijin ma mai ƙoƙari ne ya bari a yi hakan. Yanzu wannan lafan da kike magana, wannan lafan Allah kaɗai ya san yawan adadin matan da ya kai gidan yari matan arewa.
Sosai.
Rigiman da ke cikin wannan lafan, Allah dai ya lafo alheri, amma wallahi rigiman da ke ciki in kika ji wani kunnen ki ba zai iya ɗauka ba. Wata mata sa an kulle mijin.
Haka ne.
Rigimar kuɗi ne kuma na lafo.
Haka ne to.
Wani kuma mijin idan ya sa macen ta sana'an, mazajenmu na arewa da ƙeta da mugunta, in ya ga ta ci gaba sana'an ya kai inda ya kai, to da shi za a haɗa a kashe komai. Ya fi so ya ganta a inda take a tsugunne.
Yawwa, to abin da nake so
Komai shi sai ya mata ya taimaka mata, saboda wani ko shi zai ɗauki jarin ya ba da kuma shi zai zo ya cinye jarin, in kika yi wasa ma ya ce yana bin ki bashi.
Yawwa, to baya kuma ga nan yawancin mu mata misali a ce zaka ga mijin kai Allah ya mai arziki yana samu yana da komai ba wai bai da shi ba, amma ba zai taɓa cewa matar shi yau ga wannan sana'a ki yi ba, ko ta fara ma sai ya kawo musu rikici. Ko kuma zaka ga misali a ce yanzu bai rabe idan ya je gareji yau ya zo wannan garejin wallahi duk sai ya jawo ƴan uwan shi. Mu kuma Hausawa da wuya ka ga wannan zai ce ya za in kira in je in janwo yaro ya zo ya fi ni samu. Sai ka ga keta da bakin ciki. To abin da yake tawar da mata kenan yanzu, mazan su ba su gina su ba, ko namiji idan ya samu wallahi ba kowanne namiji ba ne yake cewa bari ya san meye zai je gaba.
To amma
saboda yanzu kaga wasu duk sun samu karaya arziki maza, kuma duk shi ke saka ake ta yawon baran nan.
Ya sunan ki ma kika ce?
Khadija.
Khadija. Wani lokaci ana samun matsalolin nan suna ƙara ƙarfi ne saboda sakacin iyaye.
Haka ne.
A yi haƙuri, iyaye iyaye ne. Amma ko babba ma yana kuskure a mai gyara, kuma ƙila wanda zai ma babban gyara wanda bai kai shi shekaru ba ne.
Haka ne.
Ta taso a gidansu. Aiki ko wanke-wanke ma ba wai ta cika yin shi ba ne. Tana kallo mahaifiyarta za ta cire hijabi ta ɗaura zani ta yi wanke-wanke tana zaune. Kuma ba wai bata kai shekarun da za ta karɓi wanke-wanken ta yi ba ne.
Akwai su da yawa.
Ta taso ta samu ita kanta mahaifiyar nata ga irin zaman da suke da mahaifin. Wani lokaci ma in faɗa ya haɗa su a gabansu za a yi ta zubar da mutunci kwando-kwando a gabanta.
Haka ne.
Ta taso shekaranta 20 sha kaza, ba a taɓa zaunar da ita an ce zaman aure kaza ne, kaza ne, kaza ne, zaki kaza, in kika je zaman aure ana haƙuri ai kaza. Ita kawai in ya zo ƙarfe 9n dare ko ya zo ƙarfe 8 ɗin dare aka yi soyayya, ya gaya mata duk ƙaryan da ya kwaso a cikin aljihu, ta shiga da shi cikin gida, shi za ta je ta kwanta ta tunani zuwa gobe ya ƙara dawowa da wasu ƙarairayi. Babu wani orientation, ma'ana a zaunar da ke a ce miki to ba wannan soyayyan kaɗai ba ne, in aka je zaman auren ga yanda yake, ga yanda yake, ga yanda yake. An sa musu rana, an ce wata 4 biki ko wata 5 ko wata 3 biki. A lokacin ba a ƙara zaunar da ita an ce mata kaza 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 ba ne, a'a. Maman ita da baban hankalinsu ya tashi yanda za a je a yi mata gado mai kyau, yanda za a je a siya kuloli na miji, wanda to kulan ma in ba a koya miki yanda za ki yi da kulan ba, ba zai gani ya ji zai iya cin abinci a ciki ba. An je an siyo kulolin, an je an siyo tukunya, an siyo taɓarya, an siyo wuƙa mai ƙyalƙyali, duka an tara. Kullum kawai ana nuna mata kayan da aka mata tanadi ne wanda za ta je gidan aure da shi. Shi aka mai da hankali a kai. Duk fa a lokacin ba a nuna mata ya zaman auren yake ba. Kawai an nuna mata jin daɗin zaman gidan auren ne da za ta je ta yi. Sai zamana ran da aka ɗaura auren da za a kai ta ɗakin mijin da daddare, a lokacin ne za a sami minti 30 a ce mata aljannan mijinki yana ƙarƙashin ƙafanki, in kika yi ba daidai ba zai taka. Akwai wata kalman da take wuce wannan a minti 30 wanda za ki faɗi ya shiga ƙwaƙwalwanta? Tun tana zaune da ke shekarun nan duk baki faɗa mata ba sai ran da za a kai ta da daddare minti 30.
Lokacin da ƙarfe 8 ɗin zai yi, ɗan hajiya. A lokacin, a wannan lokacin wata ai bata dawo ma gida ba.
Faɗi da ƙara, wata ma daga gurin wannan rawan ake kai ta gidan
Daga nan za a ɗauke ta a wuce da ita. To, kaga ta ina maganan ta yadda cewar zama aure ibada ne.
To, ya
Abinda an ka nuna mata ta je ta yi rawa.
Yanzu ba wai laifi ba ne.
Haka.
Amma dai in an koyar da kai ɗin ko an koyar da ke da sauƙi.
Yanzu in ka duba a misali kamar a addini, a magana addini ma, wata tun daga ran Laraba ta aske sallah. A wannan lokacin idan ta riga ta yi wannan kunshin lallan nata, ruwa ba zai taɓa shi ba. Ita da ƙara sallah sai ranar Lahadi ko ranar Monday. A to ai muna ganin su.
Salma, mai hadisin kakanni yanzu ta sauko, mu ci gaba da magana. Ita ma ɗin yanzu dama na kawo wani abun ne da zai sa ita ma ta ɗan sauko, yanzu kuma ta sauko. Ya sunanki ma?
Halima Shafi'u.
Halima Shafi'u. Za ki iya ci gaba da magana yanzu aiko?
Zan iya.
To ki buɗe baki. Ci gaba.
Na hajiya, ko da na ji wannan daɗin da ƙaddarar ta zo ban barin hana karɓanta hannu bibbiyu ba, duk da ban iya ba lokacin. Sai ƙanwar shi mai suna Aminan, matar Baba Hassan kenan. To dama ita sana'unta kenan kek, donut, dubulan, komi dai na fulawa ta iya sarrafa shi. Sai to dama ta ita take taimaka mai lokacin. Sai kuma abokan shi haka za su dinga taimaka mai in ya bi su suka je gona za ka wannan rakani dai haka yake yi. Ni kuma ta bani wannan jarin fulawa da mai da komi da zan buƙata. Ta koya min, na dinga zuwa gidanta ta koya min, da ta tabbatar da na koya. Sannan ta kawo min almajiran da za su dinga siyar mini idan na yi. Sannan Ƙanwar mijina.
Ƙanwar mijinki? Ya sunanta?
Sannan kuma ta siya min injin da zan yi wannan ɗin sana'a.
Ya sunanta?
Amina.
Ku tafa mata. Ƙanwar mijinki?
Ƙanwan shi ne.
To kun ga ta ma yi sa'a ita. Tunda har kina da wanda za ta yi miki wannan, kin yi sa'a. Saboda wasu matan ma ba su samun jituwa da tsakaninsu da 'yan uwan miji. Shi ma wannan ba ƙaramin matsala ba ne a arewacin Najeriya, kuma kashe aure yake yi sosai.
Wasu za ka ga matsalar daga gidan dangin mijin ne. Anti Maryam. Yawwa, ita ma ta yi mana, kuma ku yi mata. Yawwa. To, wasu za ka ga daga dangin mijin ne, wasu kuma daga ita ne. Tsiwa da kuma rashin zama da manya da bata yi a gidansu ba in aka kawo ta. Ko da yake ba dai nan muke ba, za mu zo kai. Ci gaba.
Ta mun wannan, ta kawo min almajiran da za su dinga siyar mini, sannan ta dama ya siyan min deep freezer lokacin, sai ta mun hanyar gidan ruwan wannan Basako a Zaria. Duk kwana biyu leda 55 suke sauke mun, kuma ita ta bani jarin nan.
Kuma har yanzu kina yi?
Again, yanzu ban yi.
Me ya faru?
Sakamakon damuwan da ni a wannan lokacin na haifa yaron da ya kwana 4 a ciki na ban da mutuwa, sannan na haife shi a Gambo Sawaba a wannan lokacin kenan.
Sai kika yi ciwo.
Ciwo na yi.
Sai kika kawo kuma sai sana'an bata ci gaba ba.
Haka yake. A lokacin na baro Zariyan ne, na ce ba zan iya zama ba.
Yanzu mu koma kan ƙorafin da ya kawo ki na maganar mijinki. Da aka gaya mishi cewa an sai da mota.
Da aka gaya mai an sai da mota, zuciyan shi ta buga, haka dai yake yau lafiya gobe dai ba lafiya ba haka. Haka ya shigar da ƙara, sun kusa shekara suna wannan ƙaran. A lokacin da aka yi winan shari'an shine ya kama wannan 20 da 21 ana shari'a. 20 ga watan 15, 15 ga wata kenan. 22 haka.
Barista. Barista, ɗauki abin magana. A kunne yake?
2015. An yanke hukunci 22 ga watan Nuwamba 2016. An kama motan kuma 2015. An yi applying in February 8, 2015. An yanke hukunci 22 November 2016.
Ku tafa wa barista. Duka wa'innan abubuwan da suka faru, ya aka yi maganar ta je kotu har aka baki wannan takardar ta shari'a?
A lokacin bai rasu ba dai, irin dai yana magani, yana shan magani haka. A haka to bai zuwa kotun, lauya ya ɗauka. Mai suna Barista Umar Ismail. Shi ya ɗauka ya dinga zuwa mai wannan Abuja da ake yin wannan shari'an. Aka yi winan shari'an, komi shari'a ta ƙayyade cewan kuɗin motan shi za su ba shi miliyan 20 kuɗin motan shi. Sakamakon damejin da suka mai, yana da iyali, yana da marayu, 'ya'yan 'yan uwan shi, sannan da wasu haka a gefe da yake taimako. Kotu ta yanke musu hukuncin cewa kullum za su dinga bashi 10,000 a kullum ta ranar Allah. So a babu adadin, sai lokacin da suka ɗauka kuɗin shi suka bashi na motan shi tare da wannan taron da aka sa musu, har kotu ta yanke musu hukuncin cewa za su biya wannan 10,000, sai sakamakon adalcin kotu kenan, sai ta rage musu 1,500 a wannan 10,000 da za su dinga biyan mu kullum. Kullum ranar da Allah ya kai mu, kullum ta Allah za su dinga biyan mu 8,500 kenan.
To me hadisin kakanni na Halima ko?
Halima Shafi'u.
Jira, ita wannan takardan kotun da ake ce ma court judgment. Na ɗau na karɓa a hannunki, na ba wa barista mai sunan mama. Saboda wannan yare ne nasu na kotu. Na tabbata ta fi ni ilimi akan abin. Barista, kin duba, yi mana bayani me kotu ta ce.
Na duba. Sun shiga kotu 8 ga watan February 2015 akan 'yancin ɗan adam da aka tauye musu. Na farko, 'yancin da su suke cewa an tauye musu shine 'yancin kansa as ɗan adam, na farko kenan. Right to personal liberty. Na biyu, 'yancin Yawo, an hana shi yawo, an kama shi. Na uku, 'yancin riƙe kayansa, kamar motan shi da aka kama, an hana shi 'yancin riƙe kayansa a dalilin kama shi da aka yi kuma dalilin tsare shi da aka yi. Kotu kuma da ta duba bayanan wayanda ake tuhuma, sai ta ga cewa hukuncin da ta ɗauka na farko akan kama shin da aka yi, ba ta yi, polisa ba su yi laifi na batun kama shi ba, saboda suna da akwai zargin da suke yi cewa ya ɓata bututun mai, shine na farko. So ba su ga laifin polisa da suka kama shi ba. Akan gaba na biyu, sun ce wai an kama shi da jarkoki, kuma sun ga jarkoki a wurin wa'inda suke kwashe mai. So wannan maganan babu ita. Akan zargin tsare mutum, su kuma yi bincike akan abin da ke gabansu in har akwai zargi mai ma'ana. To wannan, a wannan gaban zan gaya ma mutane, kowa na da 'yancin kansa, amma 'yancin kanka, in kana akwai zargi a kanka, police na da ikon su kama ka, su tsare ka, su ci gaba da bincike har sai sanda suka fito da abu mai ma'ana. So a wayannan abubuwan da na lissafa, ba su ga laifi ba a cewa an tauye masa hakkin tafiya ba, ba su ga laifinsa akan cewa an tauye masa hakkin an tsare shi wuri ɗaya da sauransu. Abu ɗaya ne suka ce sun ga laifi, an sayar mishi da dukiyan shi ba tare da kotu ta ba da izinin a saida ba. A wannan ne suka yanke hukunci. Hukuncin shine za a ba shi 2,500,000, miliyan 2 da 2.5 million kenan. Akan kuma 2.5 million suka ce za su bashi cikin judgment. Sai kuma duk ranar da motar ne yake tsare har zuwa ranar da aka yanke hukunci, ba har zuwa yau ba, har zuwa ranar da aka yanke hukunci, za a dinga bashi 8,500.
Duba takarda. Kada ki yi cin yawwa.
No, ina son da Hausa ne, ina son 8,500 nake so, amma ina son mai da shi Hausa.
Dubu takwas da ɗari biyar.
ɗari biyar, eh, shi yasa ne haka. 8,500 za a dinga bashi a kowane rana tun da aka kama mota har zuwa ranar 22 November 2016 da aka yanke hukunci, ba har yau ba. Amma idan ranar da aka kama motan February ne 8 da aka shigar da ƙara, in ranar ne zuwa ranar da aka yanke hukunci, da na buga na ga cewa zai bada 5,550,000 da naira 500. Hukuncin kenan. Kin fahimta? Ko akwai inda kike da dan da nake magana na ga kaman kina da wani ƙorafi?
Barista.
Na?
Takardar nan.
Eh.
Daidai iya inda yake shine hukuncin kotu.
Shine hukuncin.
Za ki karanta mana shi.
Eh, hukuncin kotu na karanta gaba ɗaya.
Yanzu sai ki karanta shi a yanda yake, ba wanda kika yi. Yawwa, ki karanta shi a yanda ya zo. Yawwa. Bismillah.
Yana da yawa, amma zan takaita. In the instant case, the respondent has alleged that the applicant was apprehended on reasonable suspicion of having committed the offense of vandalization of NNPC pipelines and stealing crude oil, petroleum products. I have noted that both the applicant and the respondent did submit in their address an affidavit, counter affidavit, that the applicant was caught with empty jerrycans and was made to lead the police to where the pipelines were vandalized, though the people that hired the applicants, next page, noted that both the applicant and the respondent did submit in their addresses an affidavit slash counter affidavit that the applicant was caught with empty jerrycans and was made to lead the police to where the pipelines were vandalized, though the people that hired the applicant to take the empty jerrycans to the scene of the vandalization had disappeared by the time they arrived the scene. To my mind, this is enough to make the police investigate the applicant as a suspect accomplice, since the respondent could not get any of the persons the applicant said hired him at the scene of crime. I am convinced that what the respondent did was well within the confines of the law. Section 4, as well as Section 23, 24, and 27 of the Police Act, empowers the police, that's the respondent in this case, to arrest, Investigate, detain where necessary, and prosecute anyone reasonably suspected to have committed an offense. See Fawe Yemi versus IGP 2000, Federal Weekly Law Report, Part 12, 20, the citations. Next page. Rule 2, where the court held that the right to personal liberty is not absolute, as well as right to freedom from movement. Suffice that the respondent acted based on reasonable suspicion, they cannot therefore be held liable and caught under Section 41 and 35 of the 1999 Constitution. I am of humble view that the respondent in the respect acted within the confines of the law. Having said the above condition conclusion, I hold the humble opinion that the respondents are liable for the breach of the applicant's fundamental human rights to personal liberty and freedom from movement. The arrest and detention of the applicant having been pursuant to reasonable suspicion of being in collaboration of pipeline vandals and vandalization of pipelines and stealing of petroleum products. However, I find the respondent culpable and in gross violation of the applicant's right to own property and also in gross and flagrant violation of the Police Act for auctioning, next page, the applicant truck without due regards to the law. In view of the foregoing, I find for the applicant and I hereby enter judgment for the applicant in this respect. I shall and hereby make the following orders. 1. I order for the sum of 2,500,000 naira only in favor of the applicant to be paid by the respondent jointly and severally, being the total value of the commercial truck with number XE135 SGM, with chassis number 6700058. 2. I order the respondents to pay jointly and severally the money of 8,500 naira daily from the date of arrest of the applicant, 8 February 2015, to the date of judgment. Honorable Justice Y. Bogoro, Judge, 22nd November 2016, Federal High Court, Minna, certified true copy. Shikenan. Ku tafa mu. Kin fahimta yanzu ko? Kin ji?
Fahimta.
So 2,500,000 da kuma 8,500. Kin ga na ma ce miki a ran da aka kama aka yi filing application din. Ashe daga 8 ga watan February 2015 zuwa 22nd November 2016 za a biya shi. Kuɗin ya kama 5,550,000 da naira 500. Za ki haɗa shi da 2,500,000. Kin fahimta? Yanzu aka haɗa gaba ɗaya sai a jefa execution. Na gode.
Ku tafa wa barista. Ta yi ƙoƙari ko ba ta yi ƙoƙari ba? Ku tafa mata. Halima, kin ji yadda aka karanta takardar?
Na ji.
A yanda kika ɗauka da kafin aka karanta ko kuma aka yi bayani, waye wani ne ya karanta miki ko ke kika karanta kika yanke wannan hukuncin wanda yake jiki?
Wani ne ya karanta.
Wane ne?
Adamu.
Waye Adamu?
Adamu Ibrahim Goma.
Ke kin karanta da kanki?
Ranan tare da shi muka zo muka shigar da ƙorafin a nan.
A nan. To kun ga kenan Kun ga kenan an samu kuskure ko kuma bai karanta mata da kyau ba.
Saboda ban san nan ɗin ba.
Wannan shine ake cewa an saka a keken ɓera. To, lauyanki fa bai lokacin da lauyanki ya karɓo wa'innan takardun daga kotu, wani bayani ya miki?
Da ya karɓo takardun, ƙanwan shi ya je ya samu mai suna Amina a layin Labadiya Zaria. Ya mata bayanin duk yadda aka yi saboda a lokacin mai gidanmu ya rasu.
Kuma da ya tashi nawa ya ce za a biya ku da kuma wanda za a dinga ba ku?
Bai gaya mun ba saboda
Ya gaya mata ita da ya ba mu takardun?
Ina tunanin bai faɗa mata ba.
Kin tambaye ta?
Amma akwai nombanta.
Akwai nambanta?
Eh.
Barista, za ki kira ta ki magana da ita bayan shiri.
Insha Allah.
Sannan idan kika yi magana da ita, saboda ba lallai yanzu ita ta yadda da abin da aka karanta ko kuma aka faɗa mata ba akan wanda aka faɗa mata a baya.
Haka ne. Haka ne.
Na yadda.
Mm dai.
Na yadda.
Idan aka duba, tunda har yanzu ko da wannan ɗin ma ba a bata komai ba har yanzu.
Eh, ko mu bata ne ta tabbatar takardar muka karanta.
A'a.
Ta tabbatar shine a hannunmu, ba wani muka canza.
Na yadda.
Barista.
Na'am.
Akwai abin da ake ce ma enforcement order.
Eh.
Tunda dai yanzu wannan ma da aka rubuta ba a bata ba. Ko an taɓa baki wani abu a ciki?
Ko naira ɗaya.
Ai hukunci daban. Hukunci daban, enforcement daban. Hukunci wani gaba ne in ka same shi kawai.
Eh, to, yanzu Hukuncin ne aka bata ai.
Eh.
Hukuncin ne ke hannunta, bata ga tukuici ba.
Eh, haikuwa.
Yawwa. Da hukunci ba tukuici me aka yi? Yanzu shine sai a nemi tukuicin wanda ni da in zan fassara da Hausa zan ce na ƙarfi da yaji.
Haka ne.
Enforcement.
Haka ne.
Ko?
Ko an ki ko an
Yawwa, yanzu tun daga barista za mu haɗa ki da ita. Mu nemi izini wurin babanmu wurin neman enforcement order wanda za a ɗauki haƙƙinku a baku.
To na gode, Allah saka da alkhairi. Allah ya sa a haka, Allah ya raba ku da 'yan sharri.
Amin ya Allah. Masu kallonmu da saurari, a daidai wannan gabar, ban san ko ɗakin shirinmu na Abuja suna da abin da suke so su ce akan wannan ƙorafin ba kafin ta tashi ta je ta zauna. Anti Maryam, in kuna jin mu, akwai wani abu da kuke so ku ƙara ko wani abu da zaki ce akan wannan ƙorafin kan ta je ta zauna mu kira ƙorafi na gaba? To, Anti Maryam, ba ma jin ku.
Kowa na cikin ƙoshin lafiya. Babu abin da za mu ce da Hajiya sai dai mu ce Allah ya maka albarka.
To, yanzu dai muna jin ku, Anti Maryam, za ki ɗan dawo daga baya tunda mun fara ji.
Da kuma ita mai sunan mamanmu, Allah ya mata albarka ita ma da wannan aikin da kuka yi.
Amin.
Dama ni ina so yin tsokaci ne akan wannan shimfiɗan da kai da safe dangane da kai maganan shiri. To muna da matsala musamman ma arewacin Najeriya. To matsalan da muke da shi shine wannan shirin nan da kake magana. Yawanci zaka ga mu a arewa ba ma cika shiri. Mun fi so in abu ya zo kwatsam sai a yi shi. Sannan idan an yi shi abu bai kyau ba sai a ce haka Allah ya so. To muna yawaita amfani da irin wannan kalmar, haka Allah ya so, haka Allah ya so. To wani sa'in mu ne muke jama kanmu. Kamar yadda kai misali, ya za a ce mata tana da ciki wata ɗaiɗaiɗaiɗai har 9 ba a tanada komai ba, babu wani tanadi, ba komai, sai sanda mata ta shiga naƙuda sai a fara kai da kawowa ana neman kuɗi da za a je asibiti da sauransu. To bayan ma haka za ka ga ko a gida a tsakanin ma'aurata za ka ga cewa shi a wasu gidan ka ga shi mai gidan ba zai shirya matan shi ba. Idan ya aure ta sai ajiye ta a gida, komai shi yake yi. To muna manta da cewa akwai mutuwa. Rayuwar na babu wanda ya san gawan fari. Yana iya yiwuwa shi zai riga ta, ita za ta riga shi. To yana da kyau idan ma kana da mace, ko da ma ba za ka bar ta ta yi aiki ba, ka nema mata sana'an da za ta yi cikin gida da zai rinka kawo mata taro sisi. Yau wani abu na iya ɗaukan ka daga inda kake zuwa wuri. Ba lallai ba ne ku rinka su ita ma'auratan su rinka magana a ko da yaushe. To akwai taimakon da ita za ta iya taimaka maka a matsayinta na uwar gidan, tana kula da 'ya'yan, tana ɗaukan wasu nauyi dai kafin kai ka dawo. Akwai kuma lokacin da Allah yana iya jarabtan namiji baya da shi, ita mace za ta taimaka masa, za ta mara masa baya. Shi yasa yana da kyau a ko da yaushe a rinka taimakawa, ana ba ma mata wannan tallafin kuma ana taimaka musu. Ba lallai ba ne ta je ta yi aiki. In ba ka so ta yi aikin gwamnati, babu wanda zai sa ka dole ka sa ta ta yi aiki kowane irin aiki, amma dai ka ba ta abin da ita ma za ta dogara da kanta. Sannan dangane da wannan korafin nan da wannan baiwar Allah ta kawo, gaskiya abu ne Wadda za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan mai gidanta, Allah ya gafarta masa, Allah kuma ya masa rahama. Sannan kamar yadda kai ma kai ba ta shawara ka ce da tana da abin hannu da take yi, ka gani da wannan nauyin nan ba za ta ji shi sosai ba. Sannan ni ina so in jawo hankalin 'yan sanda a Najeriya da cewa don Allah don Annabi, mun san suna ki, amma su rinka haɗawa da adalci kuma. Wasu su ba su haɗawa da adalci. Gaskiya ga ta nan zahir, amma wasu za su danne wannan gaskiyan. To ni abin yana bani mamaki. To ba sa tunanin cewa duk abin da ka shuka sai ka girbe shi. Ya za yi a ce wannan mutumin a nata kenan, a maganarta kenan, duk da cewa ba wai muna ce ba wai za a ce an tsaya ta gefenta ba, ba ji daga gare su ba da sauransu, amma ga abin da ya faru, shi an ba shi saƙo ya kai. Kun je kun tabbatar da cewa bai da hannu a wannan abin, kuma saboda ma bai da hannu a wannan abin kun haɗa kai da shi ya ɗauke ku ya kai ku inda za a kama wa'annan mutanen. Wa'annan mutanen sun gudu, kun ce ya taimake ku ya kai ku inda za a aje kayayyakin nan. Kun san ba shi ba ne yake bai da hannu a wannan, amma kun yi mishi abin da har ya sa ya rasa rayuwar shi. To don Allah, irin wannan abin gobe idan wani abu ya taso da al'umma sun gani kuma ya kamata su sanar da jama'a cewa fa, ko kuma sanar da 'yan sanda su ce to wannan abun bai da kyau, kowa zai tsidda bakin shi. Saboda wani zai ji tsoro ya ce to lallai ni ne kake so in je in faɗa gobe a kama ni a ce ni ne abin. To haka abin yake. Idan mutum ya fito ya gaya muku gaskiya, a matsayin ku na 'yan sanda a ku ya kamata ma ku kare shi. To wannan ma da ya kamata ma a ce su ne za su kare shi, saboda na farko su mutanen da suka bashi wannan kayan za su ga kamar ya ba da su ko ya tozarta su, za su nemi su yi mishi wani lalaci ko kuma su nemi su salwantar da rayuwar shi. To su ya kamata su kare shi, ba wai su yi mishi abin da yau ana cewa shi marigayi ba ne. To ni shawarar da zan sake ba ma 'yan sanda kenan, da Allah su ma su rinka duba, suna ƙoƙari amma su duba abin da suke yi. Idan mutum yana da gaskiya a bashi, haƙƙin shi ne, a bashi ya je ya ci gaba da rayuwar shi, ba wai kuna neman ku yi suna ba sai ku kama mutum. Wasu kenan daga cikinsu. Allah ya sa mu dace, Allah ya ji kanshi.
Amin. Ku tafa wa Anti Maryam.
Na gode dan Hajiya.
Anti Maryam, mun gode, Allah saka da alkhairi. Kuma idan muka ci gaba da gudanar da shirin, na ga malam babanmu Sheikh yana cikin ɗakin shirye-shiryen, za mu dawo domin shi ma mu ba shi dama ya ƙara faɗakar da al'umma akan wa'innan abubuwan. Kuma mun ji daɗi da gudunmuwanki da kika ba da a cikin ɗakin shirye-shiryen sosai. Allah ya saka miki da alkhairi.